A wannan lokaci na gaya musu, na ce musu babu inda za a yi ka anshi wannan kuɗi, sannan idan duk ka tara mutanen jihar Kaduna, ka tara 'yan majalisa gefe ɗaya, ni ina nan ba za ka anshi wannan kuɗi in dai ina wannan kujerar. To a yau Allah ya fitar da ni, gaskiya ta bayyana. Yau gashi wanda yake kan gwamna, wanda aka ɗora shi bayan na tafi, ya zo ya faɗa wa mutane gaskiya. Da mutanen Kaduna sun bi magana, da sun ji magana, da sun saurari ni, da sun bi, sun ƙi bin Nasiru suka bi ni, da ba faɗa cikin wannan hali. To magana na an san bashi na da sharuɗoɗi da yawa wanda dole ne sai an cika su sannan a yadda ka ciwo bashi. Akwai doka da a turanci ake ce mata Debt Management Act. A cikin wannan doka ta fayyace inda ya kamata a bi da duk abubuwan da ya kamata a yi idan jiha ko gwamnati tarayya za ta. Misali, idan jiha za ta anshi bashi, za mu mata tambayoyi haka. Na farko, nawa kuke so ku ansa? Na biyu, me za ku yi da wannan kuɗi? Na uku, ya za a yi ku biya wannan kuɗi? Na huɗu, su waye za su tabbatar da tafiyar da wannan kuɗi ba tare da an yi almubazzaranci ba? Na biyar kuma shine, shin idan kuka biya wannan kuɗi, akwai kuɗi da zai rage wanda za a tafiyar da harka na gwamnati biyan albashin jama'a? To a wannan lokaci na gayyaci jami'an gwamnati jihar Kaduna su zo gabana su yi bayani, kuma sun je sun yi, ban gamsu ba. Rashin gamsuwan ne ya sa na ƙi yarda a cikin wannan lokaci a ba jihar Kaduna rancen dala Amurka miliyan 200. A kamin in yi wannan, sai da na tuntuɓi sanatocin Kaduna guda biyu. Ɗaya da ya fito daga Zaria, shi ne Hunkuyi sanata, ɗaya kuma Ɗanjuma La'ah da ya fito daga kudancin Kaduna. Ni nake wakiltar cikin garin Kaduna a wannan lokaci. Hana Kaduna bashi da muka yi yana da nasaba ne da cewa eh, za mu faɗa cikin wannan masifa. Dalili ko shine, inda aka shirya an san wannan kuɗi, an shirya shi ne cewa shi Nasiru zai kashe wannan kuɗi, sannan za a fara biya bayan ya sauka wannan kuɗi. Mun dubi kuɗin da ke shigowa jihar Kaduna da wanda gwamnati tarayya ke bata da kuma wanda ake samu daga cikin gida. Mun ga cewa in aka fara biyan wannan kuɗi, a gaskiya albashi da sauran harkokin zai gagara. Kan haka muka ce ba mu yarda. Hana wannan kuɗi ya jawo rikicin siyasa tsakanina da Nasiru. Ya tafi ko'ina yana zagina, yana tsine mini, yana sa mutane, yana tunzura mutane a kaina da kuma sauran sanatoci. Amma babu magana da zai yi guda ɗaya ko biyu a cikin guda takwas wanda bai tsine ni ba ko ya zage ni. A wannan lokaci na gaya musu, na ce musu babu inda za a yi ka anshi wannan kuɗi, sannan idan duk ka tara mutanen jihar Kaduna, ka tara 'yan majalisa gefe ɗaya, ni ina nan ba za ka anshi wannan kuɗi in dai ina wannan kujerar. Kuma na hana shi ne saboda na san cewa yana son wannan kuɗi ne a bashi ya yi abin da yake so, bayan ya tafi ya bar mu cikin wahala, ya bar 'ya'yanmu da jikokinmu. A kan wannan mutane da yawa ya iya ɗaukan hankalinsu. Aka zo aka hana ni kujera, ya ɗauki kujera ya ba wanda yake so. Lokaci na ce gaskiya dai guda ɗaya ce, kuma lokaci zai zo. Bayan duk an gama wannan abu, na lokaci daban-daban na kirawo mutanen jihar Kaduna, talakawan Kaduna, da na kudancin Kaduna, da tsakiyar Kaduna, da na Zaria, na gargaɗe su, na ce ku yi hattara da gwamnatin Nasiru, ku yi hattara da yaudara take muku, ku yi hattara da za a sa ku a cikin hukuma, za a sa ku a cikin wahala. Mutane ba su ji ba, har suke ganin laifina, suna ganin kamar ni ba na son ci gaban jihar Kaduna ne, kamar ni ina ma gwamnatin Nasiru zagon ƙasa ne. Duk maganganu ne ba wanda ba su faɗi ba. To a yau Allah ya fitar da ni, gaskiya ta bayyana. Yau gashi wanda yake kan gwamna, wanda aka ɗora shi bayan na tafi, ya zo ya faɗa wa mutane gaskiya. Da mutanen Kaduna sun bi magana, da sun ji magana, Da sun saurari ni, da sun bi, sun ƙi bin Nasiru suka bi ni, da ba faɗa cikin wannan hali ba. Amma ga halin da muka haɗa yanzu, laifin wane ne? Laifin mutanenmu ne, laifin mutanenmu da suka goya musu baya, laifin mutanen da suka kasa fitowa su ƙalubalance shi, laifin mutanen da suka fitowa su soke shi, laifin mutanen da suka goya mana baya. Yau mun shiga cikin wani hali a matsayinmu na 'yan jiha, biyan albashi na gagara, an bar mana kwangila, 'yan kwangila da ayyukan da ba a gama ba. Yanzu in ka je garin Kaduna, kasuwanni an fara ginawa ba a gama ba, makarantu an fara ginawa ba a gama ba, gadoji an fara ginawa ba a gama ba, hanyoyi a cikin gari da wajen gari ga su nan an fara ginawa da gama. Babu inda za a ce za ka anshi bashi a matsayinka na mutum, sannan maimakon ka ɗauki wannan bashi ka sa shi a jari inda za ka samu kuɗi, amma ya kasance ka yi ƙyale-ƙyale duk ƙyale-ƙyale da cikin gari. An zo cikin gari an buɗe hanyoyi, an sa wuta, an yi shopping mall, sannan kuma lokacin biya ya yi an kasa inda za a biya. To, ai idan ka ɗauki kuɗin jihar Kaduna ka ce za ka yi gyaran hanyoyi, za ka faɗaɗa hanya, za ka sa wuta, za ka duk wani abu, ai babu laifi. Amma shi fa kuɗin bashi kuɗi ne wanda za ka biya. Sannan ba cewa za ka biya kuɗin nan da shekara 50 ba ne. A'a, an ce za ka biya kuɗin ne nan da shekara 3 ko 4 za ka fara biya. To, shin za ka iya rancen kuɗi ka yi gyaran gidan da za ka zauna ciki maimakon ka je ka yi business da shi? Wannan fa kamar mun ranci kuɗi ne muka zo muka gyara gida, muka yi fenti, muka canza silin, muka sayo sabon TV, muka sa sabon kujeru, muka gyara, muka sa sabon gado, muka sa ƙyale-ƙyale, sannan lokacin biya ya yi sai mu ce ma wanda muka ranci kuɗin nan ya zo ya gyara gyaran da muka yi. Ba haka ake ba. Idan ka ranci kuɗi a matsayinka na gwamna, ka sa wannan kuɗi a ɓangaren noma, to wannan ɓangaren harkar noman nan zai iya biya. Idan ka ranci kuɗi ka sa a ɓangaren masana'antu, wannan masana'antun za su iya biyan wannan kuɗin. Idan ka ranci kuɗi ka sa shi a ɓangaren haƙo ma'adinai, wannan ma'adinan za su iya biyan wannan kuɗi. To ka ranci kuɗi ka gina gada ba ka gama gina gadoji ba. Ka ce za ka yi hanyoyi ba ka gama hanyoyi. Ka kori mutane daga cikin kasuwanni, za ka yi sabon kasuwanni ba ka gama ba. Yanzu a ce wai jihar Kaduna ta ranci miliyan 350, bashinmu ya zamanto kusa da miliyan 600. Sannan wai kuɗin kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu ba, kuma an bar mu da bashi. An bar mu da bashi, an bar mu da ayyukan da ba a gama ba. Sannan an bar ma'aikata, an bar gwamnatinmu da kuma ta kasa biyan mutane albashi. Ai in ka anshi bashi akwai wani ci gaba da ya kamata ka samu. At least ka yi solving wani problem guda. To a cikin Kaduna yanzu babu ruwan sha na water board. Shin me yasa wannan kuɗi ba a sa shi ya mutane su ba? Me yasa yanzu ka je asibitocin Kaduna, daga Barau Dikko zuwa asibitin Dutse da asibitin da ke Zaria da ke da kudancin Kaduna, ka gaya mana me ake da wannan kuɗi? Ba harkar lafiya, ba harkar ilimi. Kar ma ka yi nisa, ka dubi garin da aka sace waɗannan yara na Kuriga. Dan Allah ka dubi makarantar da aka kwashe su. Kai yanzu ka tambaya ka ce shin jihar da ta anshi miliyan 350 dala ita take da irin wannan makaranta? Tambayar kuma da za ka wa shin ya ake gwamnan Borno Zulum yake gina gidaje, yana buɗe hanyoyi, yana gina gadaje duka bai ci wannan bashin ba? Ya aka yi Kano ƙarƙashin Ganduje da Kano ƙarƙashin Kwankwaso da Kano ƙarƙashin Abba Gida Gida duk suka yi wannan aikin ba su ci wannan bashin kuɗi ba? Ina suka samu wannan kuɗi? Ka duba ma jihar Bauchi lokacin da Ɗankwambo yana kan mulki. Shin ina ne suka samu kuɗi suka yi wannan abin nan Gombe? Ka duba gani abin da ya faru a wannan. Shin ya za a ce maka ana aiki a Borno ba bashi, ana aiki a Kano ba bashi, ana aiki a sauran jihohi ba bashi, kuma a ce jihar Kaduna da ta ci bashi har yanzu ba a yi aikin da za a gani na wannan kuɗin ba? Sannan abin baƙin ciki shine wannan miliyan 350 da muka ansa, lokacin fa naira na 400 ne da dala ɗaya. Yanzu naira 1,300 zuwa 400 a yanzu da dala, haka za mu biya kuɗin. Yanzu a jihar Kaduna ana bin mu kuɗi, in ka sirka shi a naira, ana bin mu kuɗi naira biliyan 875.
Duka kuɗin arewa maso yammacin Najeriya, jihohi guda shida, abin da ake biyan su dala biliyan 600 da wani abu. Kaduna kawai kuɗinta da take bin bashi ya fi kuɗin da take bin jihar jihohin da ke arewa maso yammacin Najeriya. Sannan ka tambayi kanka, ka je kasuwan Barci ka gani, ba a gama ba. Ka je kasuwan Kabala, ba a gama ba. Ka je kasuwan Sabon Tasha, ba a gama ba. Ka je na Zaria, ba a gama ba. Ka je gadan Zaria, ba a gama ba. Ka je gadan da ke cikin Kaduna, ba a gama ba. Ka zuwa hanya a cikin Kaduna, ba a gama ba. A ce maka wai a'a, bayan magana wannan kuɗi an cinye su. Hatta cikin majalisar jihar Kaduna yanzu akwai gine-gine da aka fara ba gama ba. Bayan wannan kuɗi sun riga sun ƙare, wai kuma akwai kuɗin da za a biya 'yan kwangila da suke neman wurin biliyan 100 da wani abu. Banda kuma bashi na cikin gida da bankuna suke da biliyan 80 da wani abu. Dan Allah ka gaya maka gaskiya. Sannan a ce wai wani gwamnati za sauka ta anshi, gwamnati sauka ya anshi bashi na biliyan 20 kwana uku kwana uku kamin sauka. To da Allah ka gaya ma kanka, abin ma da yake babban haushi yake ban takaici. Mutanen Kaduna suka bari waɗannan abubuwan suka faru duk maganganun da na abin da yake ban takaici inda malaman addini da manyan da ke wannan jiha wai a yanzu suke samun baki suna magana a lokacin da fito ina gaya musu gaskiya, ina yaƙan wannan mutumin. A'a, da su aka rinka haɗa kai ana cewa ni ban kyauta ba. Yau ga gaskiya ta fito, mun shiga cikin wani hali, amma da mun tsaya mun yi abin da ya kamata ne a wani lokaci da mu faɗa cikin wannan hali. A halin yanzu an ci bashin da ba za a iya biya ba. An ci bashin da za a ce kwalliya ba ta biya kuɗin sabulu. Maimakon bashi ya kawo ci gaba, sai bashi kuma ya ƙara haifar da wani bashi banda wannan bashin da aka ci. To halin da muka samu kanmu a ciki kenan. A babban hanya da za a fita shine in aka ci bashi a zuba jari, kamar ka ci bashi ka sa shi a harkar noma, to noma za ta biya wannan bashi. Ka ci bashi ka sa shi a harkar masana'antu, masana'antu za su biya wannan bashi. Ka ci bashi ka sa shi a hanyar ma'adinai ko a hanyar ilimi, za su biya wannan bashi. Amma in ka ci bashi ka yi ƙyale-ƙyale kamar yadda aka yi a jihar Kaduna, to gaskiya akwai matsala.